Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.